La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Zaune take ƙasa, kanta a saman gado, ta kife fuskarta sai gunjin kuka take yi. Shigarsa ɗakin sai da ya ɗan jim, sannan ya taka a hankali zuwa inda take, ƙirjinsa yana bugawa saboda har ransa kukan da take yi yana dukansa. Sannan yana jin zuciyarsa babu daɗi. Rungume hannuwansa ya ƙirji kafin ya saki ɗaya ya koma shafa ɗan ƙaramin gemunsa ya ce, "Me yasa ba kya son yi wa Adda biyayya?" Zumbur ta cire kanta da ke kife tana kuka tare da ɗora hannuwanta akan fuskarsa. Ta zabura babu shiri, jikinta yana tsuma, ta fara nuna shi da hannu tana faɗin, "Ka fita rayuwata, babu ruwana da kai, don Allah ka je ka auri duk wacce kake so, babu abin da ya shafe ni." Ta ƙare maganar tare da haɗiye wani yawo wanda ya wuce makoshinta da ƙarfi. Sai ta sharce hawayen fuskarta sannan ta faɗa ban ɗaki ta rufe ƙofa tare da salalewa a jikin ƙofar tana wani irin kuka mai kama da na mutuwa. Shiru ne ya ratsa da ɗan lokaci yana tsaye ba tare da ya iya motsa ko farcensa ba saboda tsananin kishinsa da ke jigatar da ita ba ƙaramin girgiza shi abin yake yi ba, musamman da ya tuna matsayin da ta ɗauke shi a baya da wanda take kai a yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi kafin ya ja ƙafafuwansa zuwa bakin banɗakin tare da ɗora idanuwansa ga ƙofar yana faɗin, "Ban san me yasa kike ƙoƙarin wahalar da kanki akan sha'anin aurena ba. Saboda ni ne nace na ji na gani, ba dole za a yi min ba, saboda yarinyar abar tausayi ce matuƙa, kuma idan ba ni ba babu wanda zai aure ta ta yi kima a idanuwansa idan har ya ji labarin abin da ya faru da ita kafin ta yi aure. Ni tamkar jihadi ne zan yi, saboda haka ki goya min baya mu tare mu ceto rayuwarta da muka yi sanadiyar lalacewarta. Wallahi tallahi ba zan taɓa son Badariya ba, kuma muddin ka aure ta sai na tsire mata idanuwa ta daina gani." Ta ƙare da wani sabon kuka wanda ya saka shi rufe bakinsa babu shiri saboda dariyar ta zo masa kafin ya gimtse fuskarsa tare da ɗauko jarumtarsa ya ce, "Kada ki manta ke mace ce wacce ta dace ki tsayi kai da fata domin inganta mutuncinta, amma tunda ba za ki tallafa mini mu taimake ta ba, zan ji da komai ne kaɗai." Ya fara taku ɗaya biyu da niyyar ficewa daga ɗakin, sannan ya tsaya tare da kasa kunne yana sauraron jin abin da za ta faɗa. Tsawon mintuna 2 ya ga alamun ba za ta daina kukan da take yi ba, ballantana ta furta masa wata kalmar da zai ƙara ɗora ta akan sikelin auna zazzafan kishin da take ƙoƙarin nunawa a fili ba tare da shayin komai ba. A hankali ya rufo mata ƙofar ya fice da murmushi akan fuskarsa. Adda da ke zaune inda ya barta cikin hanzari ta kai kallonta gare shi, cikin sauri ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Duk da na hangi fuskarka a sake, ina fatan ba wani shirman ta sake bugawa ba." "Babu komai Adda, duk da ta ki bari mu yi magana ta fahimta, ni zan tafi. Ga magungunan da za ta sha nan kafin gobe a sake yi mata wata allurar. Allah ya bata lafiya." Abin da ya faɗa kenan yana miƙawa Adda maganin tana masa godiya. Rakiya ta yi masa har harabar gidan tana sanya masa albarka. Sannan ta dawo zuciyarta cike da tunanin Basma akan mugun zurfin da ta yi a kansa. Zama ta yi a falon tana ta zancen zucinta kafin ta numfasa a fili ta ce, "Wannan yaron ba ƙaramin so yake yi mata ba, amma ita rashin hankali ya hana ta gano komai da idanuwanta akan ta daina wahalar da kanta akan taimakon da yake yi." Marice Sakaliya Papa ya dara a gidan saboda ya yi ta kiran wayar Basma a kashe, sai da ya kira ta Adda take sanar da shi ba ta da lafiya. Hankalinsa a tashe ya dinga jera mata tambayoyi, ta langabe a jikinsa tana kuka. Maimakon ta bashi amsar tambayarsa, sai ta koma zazzage masa abin da ke cikin zuciyarta tana cewa, "Papa, ka ce da yaya doctor kada ya auri yarinyar nan, wallahi idan ya aure ta sai na sa barayi sun sace ta." Yace, "Haba Betty, me yayi zafi haka? Son sa kike yi ne da ba kya son ya aure ta?" Ta yi saurin girgiza masa kai kafin ta ce, "Ba na son shi, kuma ni ma ba zan iya auren shi ba." Ya ce, "A'a, to me yasa ba kya so ya auri wacce yake so kuma Betty?" Nan take ta sake ɓare bakin wani sabon kukan da ya saka shi ruɗewa yana faɗin, "Daina kuka Betty, faɗa min gaskiya, idan har son sa kike yi ni zan roƙi Alhaji ya saka shi ya aure ki, kamar yadda aka yi masa a baya kuma ya amince, dan na tabbatar da shi ma yana son ki Betty, tunda har ya tsallakar da ke saraɗin rayuwa ba tare da kowa ya sani ba. Ba fa son ta yake ba, duk abin da ya yi mata ya yi ne kawai don Allah da zumunci. Saboda haka idan ita ce take son shi sai ta yi bayani a roƙe shi a gani idan zai amince ya karɓe ta. Amma kuma na san da wuya ya fasa auren yarinyar nan da bata so, domin ita kanta taimakon da ke jininsa ne ya janyo masa ƙaunar aurenta, domin a baya ya sanar da ni matarsa kaɗai ta ishe shi rayuwa, baya buƙatar wani auren. Papa, Ka ce Adda ta daina takura min, ba na so. Idan ma mata 10 zai aura ya je yayi, amma ni ba zan taɓa aurensa ba. Abin da ta faɗa kenan cikin kuka saboda baƙin cikin maganganun da Adda ta buga mata, waɗanda ta tarye zancen Papa daga nesa tun kafin ta ƙaraso cikin falon. Taren da ke hannunta ta ajiye tana aikawa da Basma harara ta zauna, sannan ta riga Papa cewa, to shi ma me zai yi da ke? Dan ma kin samu yana taimaka miki bai kalli tsiyar da kika shuka masa a baya ba, ni da zai biya ta nema ko kallon ki ba zai sake yi ba. Balantana ki ga damarsa ki dinga yi wa rayuwarsa hawan kawara. Papa kan bakinsa a sake, murmushi ne akan fuskarsa, ya dinga kallon Adda yana magiyar ta yi haƙuri ta lallaba masa ita a hankali, sannan ya ƙara da cewa ƙuruciya ke damun Betty Adda, amma na san shi kansa yana santa, baya son nunawa ne kawai. Ai tunda ta tsallake shi ta auri mutumin ƙauye, tun daga ranar ta fita daga rayuwarsa. Basma ta miƙe jikinta yana rawa, ta yi ɗakinta da gudu tana kuka. Papa ya bi ta da kallo, zuciyarsa babu daɗi, fuskarsa ɗauke da damuwa, ya dinga baiwa Adda haƙuri tare da roƙon ta lallaɓa masa ita saboda tana buƙatar makusancin da zai ririta ta. Adda ta nuna masa ita da ita babu shiri, ballantana ta shagwaɓa ta ta ƙara sangar cewa shiga goma. Sai da suka yi wasu maganganun sirri sannan Papa ya bar gidan bayan ya rarrashe ta tare da sanar da ita zai hana Sadam ya auri Badriya tunda ba ta so. Bayan watanni 5 abubuwa da yawa sun faru. Da farko gyaran gidan Papa da aka yi har ya koma gidansa, da zancen aurensa da wata ɗiyar ƙanwar Adda wacce suka taso tare da Falmata kuma suka yi ƙawance, wacce tsawon shekarun da ta yi aure Allah bai taɓa bata haihuwa ba har mijinta ya rasu. Dalilin sanin wace ce ita, Adda ta yi jagaba ga auren har aka ƙaddamar da komai na dangin neman auren, rana da lokaci kawai ake jira. Na biyu kuma Basma ta gama idda har manema sun fara zuwar mata tana musu kallon hadarin kaji saboda babu wanda take ji za ta iya mallaka masa kanta da zuciyarta face Dr. Saddam. Shi kuma kishinsa da kalolin tsarabe-tsaraben da yake zo mata da su na ko'in kula sun dakushe mata karsashin tona asirin zuciyarta. Uzi da ke hannun 'yan sanda ma an sake shi bayan an tabbatar da dukkan abin da ya yi bisa umarnin kundin tsafin Jalila ne. Hasali ma shine ya nuna musu wanda ta sayarwa da gidan, aka mayar masa da kuɗinsa, Papa ya karɓi gidansa. Iya da Badriya kuma sun zama 'yan gari saboda sana'ar ƙosanta ya samu karɓuwa wanda har layi ake yi mata tun cikin dare. Dan in dai goman safiya ta yi, to fa komai ya ƙare an wawashe. Bilo kuma 'yan sanda suna sakin sa ko gida bai dawo ba, ya tsallake Kaduna ya Lagos neman kuɗi saboda ya ci alwashin babu shi babu gida har abada. Dalilin juya bayan da iya ta yi masa akan bari. Sannan wanda kuɗin Papa suke hannunsa ya yi waya da Papa yana sanar da shi a tsumaye shi don kowane lokaci zai iya bayyana saboda tsaro da takun kada a yi masa shigar sauri miyagu su ƙwace kuɗin ko kuma a cutar da shi a sanadin kuɗin. Zancen auren Badriya da Doctor kuma ya kwanta saboda Papa ya roƙe shi daina yi mata zancen tunda ba ta so saboda ya dawo garin da aikinsa. Kusan ko da yaushe suna tare gidan Alhaji don wata shakuwa ta musamman ci ta shiga tsakanin Papa da Doctor domin ya gano naka shine naka, kuma dama can ɗin an shiga tsakani ne saboda a rarraba kawunansu. Tun da safe Saif ya kira Papa ya sanar da shi yana kan hanya, shiri na musamman aka yi masa. Nan take gidan Alhaji ya ɗauki bakuncin makusantansu domin an yi dace ranar Asabar ce kusan kowa yana gida. Misalin ƙarfe 12:30 na rana aka hallara a babban falon gidan. Basma tana kusa da Papa yana tambayar me aka yi mata take kumbura fuska. Doctor yana zaune ɗan nesa da su yana danna wayarsa kamar gaske, amma hankalinsa yana kansu. Alhaji kuma kansa a doke da carbinsa a hannu yana ja. Adda da matan Alhaji suna ta mayar da zancen rikicin Basma tsakaninsu. A daidai lokacin ne Saif ya kira Papa a waya ya sanar da shi ya iso yana ƙofar gidan. Doctor ya miƙe da niyyar shigo da shi. Bayan Papa ya yi bayanin isowarsa, Doctor na gaba, Saif yana bayansa ɗauke da wata jaka suka shigo ɗakin. Sai da ya sauke jakar a ƙasa sannan cikin ladabi ya miƙa musu hannu suka gaisa a mutunce. Bayan an gama gaishe-gaishe ya ƙara bayanin dalilin zuwansa da abin da ya kawo shi. Sannan ya miƙe ya ajiye jakar a gaban Papa tare da zuge zip ɗin yana cewa ga kuɗinka kamar yadda na tafi da su ko ficika ban taɓa ba. Kuma na yi hakan ne don Allah da neman tseratar da dukiyarka a hannun azzalumai. Akwai takardun kadarorinka duka a ciki. Ina maka fatan alkhairi da ahalinka baki ɗaya. Ya ƙare maganar yana ƙoƙarin miƙewa. Karaf idanuwansa suka sauka akan fuskar Basma da ta yi tagumi tana kallon jakar da ke gaban Papa ko ƙiftawa babu. Idanuwansa ya zaro, bakinsa yana rawa ya shiga nuna ta da hannu yana faɗin Ke ce nake gani ko mafarkin da na saba yi ne? Gaba ɗaya kallo ya koma kansa. Basma ta yi hanzarin janye taguminta cike da zallar mamaki akan fuskarta, ta fara nuna kanta tana faɗin, ni kuma? Saif ya fara ɗaga kansa alamun tabbatarwa kafin ya sake magantuwa, jikinsa yana rawa ya ce, ke fa, saboda na kasa manta kamanninki a cikin idanuwa na tun ranar da na fara ganinki, ban yi tunanin zan sake ido biyu da ke ba, saboda na yi ta neman ki amma ko da wasa ban hango mai kama da ke ba. Ina ka santa? Tambayar da doctor ya jefo masa kenan cikin ƙunar zuciya saboda ya kasa haƙuri, ballantana ya shanye tuƙuƙin kishin da ya tokare masa maƙogaro. Ya ce, na santa mana sama da shekara 3 baya, kuma har yau babu ranar da za ta zo ta wuce ba tare na tuna ta ba. Dakata malam, abin da kai dukkaninmu mun yaba maka, kuma za a biya ka ladan alherin da ka aikata, don haka ka daina fakewa da hakan kana ƙoƙarin janyo abin da ba zai yiwu ba. Zancen doctor kenan kafin ya haɗa idanuwansa da Alhaji ya yi saurin datse bakinsa, ya shiga kumbura fuska yana cizon haƙora, zuciyarsa da ke tafasa ta shiga nuna masa kawai ya farwa Saif da duka. Zumbur ya miƙe jikinsa yana rawa, ya shura takalmansa ya fice daga gidan baki ɗaya, yayin da ya bar Saif da mutanen da ke falon cike da mamakin abin da ya aikata. Alhaji ne kawai ya yi guntun murmushin kore abin da ke ransa, sannan ya fara magana cikin kwantar da murya tare da ƙarfafa gwiwa cikin sigar ban haƙuri ga Saif, saboda tun akan fuskarsa za a iya fahimtar ɗacin da maganar doctor ta yi masa a zuciya. Ka yi haƙuri Saifullahi, sannan ka yi imani da komai na Allah ne. Abin da ka yi mana mun ji daɗinsa sosai kuma mun yaba wa kyakkyawar zuciyarka. Don haka a yanzu muna jin ka a ranmu tamkar ɗan da muka haifa da cikinmu, saboda ka yi mana abin da za ka iya yi wa mahaifanka da zuciya ɗaya. Basma kuma ko a yanayinka mun fahimci akwai kyakkyawan sanin da ka yi mata a baya, don haka abin da duk zai fa zama alkhairi baki ɗaya shi muke fata. Allah ya shiga cikin lamarinmu da mu da ku baki ɗaya. Amin shine sautin da ya cika falon a lokaci ɗaya aka haɗa baki. Saif da ke tsaye ya dawo yin tsugunno tun lokacin da Alhaji ya fara magana a ƙoƙarinsa na son girmamawa gare shi. Bayan ya gama ne ya miƙe fuskarsa a cure, hannuwansa biyu duka aljihun ya ce, to ni zan wuce sai wani lokacin idan Allah ya sake nufa. Ba zai yiwu ka je ko ina ba sai ka ci abinci, saboda akwai maganar da nake so mu tattauna da kai kafin ka tafi. Alhaji ya fito wani saurayin ɗansa da ke ƙoƙarin shiga ciki, sannan ya ce da shi ya kai shi ɗakinsa a kai masa abincin a can don ya ji daɗin sakewa. Kamar almara, Basma ta miƙe zumbur tana faɗin, ina abincin, ni zan kai masa Alhaji. Gaba ɗaya kallo ne ya koma kanta, amma ko a jikinta ta bayan matar Alhaji suka shige wata ƙofa. Adda ta bita da wani irin kalar kallo mai ɗauke da harara. Alhaji kuma murmushin gefen baki kawai yayi a lokacin da Papa ya kalle shi, cike da sanyin ƙorafi, amma shi ma ya kasa farta komai. Saif ma fuskarsa a sake ya isa ɗakin ya zauna, murmushi ɗauke cikin bakinsa ya fara shafa kansa a ransa yana faɗin, Basma, me yasa ban san sunanki ba sai a wannan lokacin? Ashe daman na san ta inda zan same ki, ni ne kawai Allah ya rufe wa sani? Sai yanzu da ya nufa sanadin wannan dalilin, muryar ta ce ta doki dodon kunnuwansa babu shiri ya zabura, saboda mugun dukan da kirjinsa yayi gaba ɗaya ya dururuce. Ko sallamar da ta yi sau uku ya amsa, fuskarsa a washe, idanuwansa a kanta har ta ajiye tiran da ke hannunta. Tsabar farin ciki da jin daɗin ganin ta fara zuba masa abincin ba tare da ya nema ba. Hakan ne ya saka shi buɗe baki tare da ƙure malejin kallonsa a kanta yana shafa sumar kansa. Nan take jikinsa ya hau tsuma saboda ji yake yi tamkar an yi masa wata kyakkyawar bishara, musamman da ta samu ɗan nesa da shi ta zauna. Sannan fuskarta a sake ta ce da shi, bismillah ka ci abinci, zan taya ka hira har ka gama. Kallonta kawai ya dinga yi tamkar wani gaula saboda gaba ɗaya murna ta sandarar da shi. Kafin ta yi masa nuni da idanuwanta da hannu alamun ya ci abincin tana masa yar dariya. Ai kuwa ya ja plate gabansa har ya cika loma zai kai bakinsa ya ajiye cokalin ya koma shafa kansa yana faɗin, ji nake yi komai kamar a mafarki. Wai ke ce a gabana kina min tsadaddan murmushin da nake son gani a ƙwayar idanuwanki a duk lokacin da na tuna ki. Amma yau gashi a sarari ina gani ba tare da na sha wahala ba. Kada ka damu, ka ci abincinka hankali a kwance. In dai murmushi na ne daga wannan rana ka dinga ganin sa kenan da yardar Allah. Saif ya dinga ɗibar laumar abincin kamar baya so, saboda farin ciki ya gama mamaye masa zuciya, kuma ya kosar da shi kowace irin yunwa, musamman yunwar ganin ta tsawon shekarun da ya ɗauka yana bulayin neman ta. Fahimtar baya son cin abincin yasa ta dawo inda yake zaune.
Tana ‘yar dariya ta karɓi cokalin ta dinga bashi a baki yana karɓewa. Sai da ta gama ɗora masa abincin plate ɗin nan duka ya cinye, sannan ta tsiyaya masa kunun zaƙin da ke cikin wani ƙaramin jug a kofi ta miƙa masa. Yana ƙoƙarin karɓa aka banke labulen ɗakin, dukkaninsu sai da suka razana har sai da rabin kunun da ke cikin kofin ya zube. Kafin Basma ta sakar masa kofin ta zabura, fuskar ta a haɗe ta ce, "Adda, me ya kawo ki kuma?" "Abin da kike aikatawa na zo gani, kuma tunda na ga komai, idan kin gama ki shigo ciki." Ta ƙare maganar tare da sakin labulen ta juya ranta a matuƙar ɓaci, don dama hankalinta ya kasa kwanciya da zumuɗin da ta yi na karɓo masa abincin. Daɗewarta kuma ya sa ta gasgata hasashen da take yi akan manufar yin abin da take ƙoƙarin yi. Fuskarta a turɓune ta koma mazauninta na farko ta zauna tana faɗin, "Kaka ta ce ta cika masifa, sai ka yi haƙuri." Da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Babu komai, hakan ma da ta yi daidai ne. Ni zan tafi, ba dan na gaji da ganin ki ba. Ki ce da alhajin ki yayi haƙuri, zan dawo duk lokacin da ya buƙace ni. Amma yanzu ina sauri, akwai inda zan je, kada lokaci ya ƙure min." Yana maganar ya miƙe, ta yi hanzarin faɗin, "To zan faɗa masa insha Allah, mu je sai na raka ka ko?" Yana gaba tana bayansa har suka fice bakin ƙofar gida. Tsadaddan babur ɗin da ya zo da shi ya nufa, wanda ya bar mai gadin gidan ya kula masa da shi har ya fito. Kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya yi masa kyauta, ransa fes ya karɓe yana zuba masa godiya. Sannan ya hau kan babur ɗin yana ƙoƙarin tayarwa, ya yi hanzarin dafe kansa yana cewa, "Subhanallah." Ita ma a firgice ta ce, "Menene ya faru?" "Na yi tuya ina ƙoƙarin mantawa da albasa. Saka min lambar ki tun kafin hukuncin kisa ya rataya a kaina, domin hawan jini zai hau kaina muddin na tafi ban karɓa ba." Babu shiri ta fashe da dariya saboda zancen da yanayin da ya yi maganar abin dariya ne. Kuma ɗan zaman mintunan da suka yi ta fahimci yana da son barkwanci. Hakan ya sa ta karɓi wayarsa tana dariya ta shiga rattaba masa lambar. Tana ƙoƙarin miƙa masa motar doctor ta darfafo ƙofar gidan a tsiyace, wacce ya saki kanta da gangan ta nufo su gadan-gadan tana ƙoƙarin kai su lahira. Domin daga Saif ɗin har ita da mai gadin da ke ƙofar gidan tare da wasu ɗaiɗaikun mutane da ke wucewa ta wurin duka sai da suka ɗora hannu aka tare da ƙaƙƙarfan salati a bakinsu da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cak motar ta tsaya tare da wani ƙugin da ya ƙara hautsina 'yan hanjin mutane, amma duk da wannan tashin hankalin sai da Saif ya yi hanzarin mayar da Basma bayansa ya tari gaban motar lokacin da motar ta tsaya kafin ƙurar da ta tashi a wurin talafa. Dokto ya isa wurin a lokaci ɗaya ya finciko ta daga bayan Saif tana turjiya ya yi cikin gida da ita. Haushi ne ya saka ta fara kaiwa hannunsa duka tana faɗin, "Sake ni, wai ba za ka sake ni ba?" Ganin da gaske yake yi sai ya gama nuna mata iyakarta ta ƙarfi, cikin zafin nama ta daddage ta kaiwa hannunsa haƙora. Babu shiri ya sake ta yana yarfar da hannu. Dole ta ja tunga ta tsaya riƙe da ƙugu ta dinga wurga idanuwanta akan titin da mutanen da ke wucewa, zuciyarta cike da jin haushin rashin ganin Saif a inda ta bar shi. Ranta yana ƙuna ta kai kallonta wurin mai gadin gidan. Muryarta a haɗe ta ce da shi, "Baba, ina yake?" Cike da alhini akan fuskarsa ya ce, "Ya wuce, amma ya ce zai dawo." "Yaushe?" "Bai faɗa min ba, don na ga kamar ya ji haushin abin da mai gida ya yi, amma na ba shi haƙuri saboda ina tunanin motar ce ta ƙwace masa, ba da gangan ya yi hakan ba." To kawai ta ce, ta juya cike da tsananin ɓacin ran abin da ya yi musu, saboda ta ci alwashin aiwatar da abin da ta yi niyya, saboda hanyar ce kaɗai ta rage mata samun kafar tabbatar da ƙudurinta. Tana shiga cikin gidan Adda ta rufe ta da faɗa tamkar ta kai mata duka. Matan gidan suna tararrashin Basma da ke kuka, ita kuma suka dinga bata haƙuri saboda ta gama zuwa wuya da abin da ta ga Basman tana aikatawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so